Laminu ga Kwankwaso. Kwankwaso na gadu maza naka ne. An Nijar.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shine ne da muka saba tattauna akan siyasar jihar Kano, Najeriya da ma nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Yau shirin namu ya samu bakunci, ko in ce ya ziyarci babban bako wanda jigo ne a tafiyar Kwankwasiya a Afirka gabaki ɗaya, wanda hamshakin ɗan kasuwa ne kuma mashahurin ɗan kasuwa wanda ya fito daga jamhuriyar Nijar, wato Alhaji Lamin Nijar. Alhaji Lamin, a madadin masu kallo muna maka barka da wannan lokaci.
Jama'a, salamu alaikum.
To Alhaji Lamin, kasancewarka ɗan kasuwa kuma ga ka daga jamhuriyar Nijar, me ya ja hankalinka ka shiga siyasa, kuma da ka shiga ka faɗo tsagin Kwankwasiya?
Eh to, ka san ita rayuwa da kake gani, musamman ni ɗan ra'ayi ne kuma ɗan aƙida ne. Muddin abubuwa da dama nake kallon su a intanet, saman intanet. To shi dai Madugu, abin da ya sa ka gani ina sha'awar tafiyarsa da sauransu. Akwai wani shugaba da na sani a ƙasashen Afirka, Muammar Gaddafi. To ina son abubuwa nashi da yake na ga mutum ne wanda yake kula da jama'a shi da talakawansa, mutanen ƙasar shi gaba ɗaya, baya son matsalar su. Sai na gani kamar kai, wannan mutum da wuya a samu irinsa. Ashe kuma kwatsam sai gashi na ga cewa kai, ka ga wanga mutumin in ya samu mutane sun ka kama masa jagora na kamar irin wannan mutumin wanda ke birge ni. Shi na yi ƙoƙarin duk ƙwarewar da zan yi da irin kuzarina da irin jajircewa saboda in yi Allah ya haɗa ni da shi zan yi. Kuma na yi, na gwada kuma na gani da yake Allah ya ga niyyata, niyya ce mai kyakkyawa, kuma Allah ya haɗa ni da shi muna gudanar da tafiyar wadda ya kamata. Shi ne magana.
Ka ce da kana kallon Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga nesa, baka ma san shi ba kake ƙaunarsa. Sanda ka zo kusa da shi, isan ka ka san shi, yaya ka ga mu'amalarsa?
Eh, daidai abubuwan da na gani saman intaneta da irin maganganun da yake, kuma na ga cewa wanga mutumin ba irin wa'yancan 'yan siyasan ba ne wanda za su zo suna faɗa abu, ashe lalle a zuciya ba haka ba ne. Shi duk abun da zai fito ya faɗa maka a zuciyarsa, a bakinsa, kuma insha Allahu ni na tabbata a zuciyar shi haka ne. Eh, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, Allah Ubangiji ya ƙara mishi lafiya.
Alhaji Lamin, kasancewarka ba ɗan Najeriya ba, wataƙila masu kallo su ce wai ita Kwankwasiyar har ta wuce Najeriya ta tsallaka wasu ƙasashen?
Eh to, ka san da Nijar da Najeriya duka ɗaya ne. Eh, dama maƙwabta ne. Kuma dalili wanda ya sa na shigo wannan tafiya ta Madugu, ni ina ganin idan Najeriya ta gyaru, to Nijar ma ta gyaru. Don illa ma sha Allahu, iyaka hange wanda mun ka yi, mun ga cewa shi Madugu mutum ne mai yi ne, mai kwatanta adalci game da talakawan shi, musamman irin wayannan mutane marasa gata. To shi ne sa mun ka ga mu ma cewa za mu zo mu kama iya adadin ƙarfinmu wanda Allah ya muna, za mu sa hannunmu mu tabbatar cewa Madugu ya kai inda muke tsammani, insha Allahu. Shi ya kawo ni wagga tafiya.
Bayan ita Nijar, akwai wata ƙasashe da za ka iya lissafa wanda ka ga Kwankwasiya a matsayinka na mai tafiye-tafiye?
Eh to, ai Kwankwasiya ba iya Nijar ɗaya ta tsaya ba, a Afirka gaba ɗaya ma, ko in ce maka a duniya gaba ɗaya ma. Duk inda ka je za ka ga mutane yawa yawa da damansu suna sha'awar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To za ka iya lissafa masu kallo ƙasashen da ka je ka ga Kwankwasiya?
Eh, ni dai a nawa tafiye-tafiye wanda na yi, na gan su ha Cote d'Ivoire, Ghana, Burkina Faso, har ma nan Cotonou. Iya ƙasashe da dama da dama in ka je su Dubai da Saudiya da sauransu, dama an sani akwai mutane musamman wanda su kawai zaman wannan aƙida kawai suke. Kuma in ka duba yanzu a shugabanni na Afirka gaba ɗaya mafi yawanci, ai babu wani shugaba ma irin Madugu a siyasa. Ina mai tabbatar ma. Don ba za ka ga mutum wanda zai ce a'a shi ga tafiyar da yake da al'ummarsa ba, kuma ka ji shi ana maganarsa wata ƙasa, ana maganarsa wata ƙasa, har abun ya zame musu ma su zo su haƙa ƙungiya kawai don tsananin soyayya. Ba ma zaɓen za su yi ba ma wai don ya ƙaru da su, a'a, tsananin soyayya kawai.
Ka ko san irin wanga daraja duk wanda Allah ya ba ita sai dai ya ce alhamdulillah. Mu kuma mu mai fatan alkhairi, mu sa ƙarfi namu wanda Allah ya bamu, mu kama mishi, mu tura sai inda mai ya ƙare.
Wataƙila masu kallo su yi tunanin cewa akwai wasu abubuwan alkhairi da ka gani a tattare da shi a lokacin da ya mulki, shi isa kake son sa. Ko za ka iya gaya masu kallo?
Eh, ai to ka san ita dama su mutane ba za ka hana su su haɗi ra'ayinsu ba. Kawai da na gaya maka ni ɗan ra'ayi ne, ɗan aƙida ne, shi ya kawo ni wagga tafiya. Amma idan ka ƙyale su, su kan kansu a gaba sai ka gani cewa sun fahimci komi, sun gane wannan mutumin abin da mun kai zargi ashe ba haka ba ne. Ka san ita tafiya dama haka ne. Yanzu mutane da yawa zan ba su shawa a tafiyar ga, amma duk lokacin da Allah ya nuna mana lokaci ya kawo lokaci, sai ka gani cewa wani bi ma su za su fara cewa kai, wannan mutumin ya to da Nijar ya zo nan ga, amma yanzu ka ga shi da Madugu haka haka gashi gashi. Waƴansu ma sai su riƙa sa ƙiyayya tsakaninmu da sauransu. Ai ba haka ne kuma abin shi ke ba, ka fahimce ni. Eh, aikin da ya yi da taimakon da ya yi ya burge ni, shi na sa nake son tafiya, shine aikin da ya ma 'yan jiha, ƙasar shi gaba ɗaya, musamman mutanen Kano, musamman ba da ilimi wannan da ya yi na mutane, da musamman irin wannan auren zawarawan nan, abubuwa da gashi nan dai na likitoci da sauransu. Ka san ni ina son shugaba wanda yake tausaya ma talakawa, musamman marasa gata.
Idan mafarkinka ya tabbata da buƙatarka, mai girma sanata ya zama shugaban ƙasar Najeriya, kana tunanin ƙasar za ta samu wani alfanu ne?
Eh, ƙasar za ta samu amfani sosai. Ba ni ba, shugabanni ma sun sani ai. Tunda injiniya, ka san mai yi shi ake kawowa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda an Najeriya ya san cewa mutum ne mai daraja ne, kuma mai yi ne, kuma mai kima, mai kwatanta adalci game da talakawansu. Musamman yanzu in ka zamna za ka zama da kai fira da mutane, sai ka ji suna ce maka a siyasa ƙarya ce, siyasa cuta ce. To gaskiya siyasar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidanmu, ni na tabbata kuma na yi imani siyasar shi ta gaskiya ce, ba ƙarya ba ce. Kuma ya yi an gani. In ma mutum bai yarda ba kawai wannan adawa ce. Kuma ai a siyasa dole a yi adawa. Ba ma a siyasa ba, yanzu wanga lokaci da muke ciki a rayuwa, za ka gani waɗansu abubuwa, musamman mutane baka ra'ayinsu, wani baka ma san shi ba amma yana cikin harkarka. To shi ɗan adawa dan ya maka adawa, in ta maka zahi ma ai kai da sauranka. Shi ɗan adawa kullum ilimi zai ƙara maka. Wajen ya zo yana faɗa wa mutane ayyukanka wanda baka yi ba, wanda ba su yi masu kyau ba da saura, masu taya suna kai rahoton su kuma ka gani kai kan kanka in ka yi la'akari sai ka ce a ɗan adawan nan maganar da ya faɗi gaskiya ne, bari in je in gyara. Kaga kuma al'umma sai su ƙara son ka. Adawa kenan ai.
To Alhaji Lamin, wace irin gudunmawa za ka bayar domin ganin cewa shi masoyin naka wanda kake ƙauna ya kasance ya zama angon Najeriya?
Eh, gudunmawa wadda zan bayar insha Allahu, ka san shi ita niyya mai kyawu kullum an kai haƙuri za a kai ga wajen. Ita ce gudunmawa irin wadda zan iya bayarwa cikin wagga tafiya. Za mu taya shi da addu'a kuma Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Amma na san cewa dai insha Allahu Villa ta Najeriya waɗanda sun ka shiga ɗaya sun ka ga gasa. Dan akwai in mun kai haƙuri lokaci zai zo masu adawa ma za su ce mishi wannan wurin ya kamata su ba oga shi, tunda shi mai iyawa na kuma mai yi na kuma sun gani. Eh, ai ka san kuma maganar lokaci ce, ba wanda bai ma kanshi uzuri wataran. Kowa zai yi lissafi a rayuwarsa wataran shi kaɗai ya zamna ya yi lissafi, ya yi lissafi, ya yi lissafi, ya ga cewa wanga abun da yake yi bai dace ba. Wannan mutumin da muke nan muna ma wa'yanga abubuwan mu mun sani. Tunda yanzu an ka kafa gwamnati da shi, an ka riƙe amana ga wanda za a yi da sauransu. Amma muddin ya ga an fara gwamnatin kun juya baya, to ni na imani shi insha Allahu zai ɗauke kayan shi ya koma baya ya haƙura. Kuma mutanen shi za su fahimta cewa ya ga cewa lamarin su babu daraja ciki ne dan shi ya jaye kayansa. Tunda shi ba za a yaudara da shi ba.
Ka san musamman mu Hausa Kano ana cewa hangen dala ba shiga birni ba. Baka tunanin hangen ita kujerar shugaban ƙasa ake, wataƙila ba lallai ma ya iya ba in ya samu?
Eh, ina da ƙwarin gwiwa kuma musamman mutanen Najeriya sun fi ni Musa Kwankwaso 100%, sai inda mai ya ƙare.
A baya na ji ka yi maganar marigayi shugaban ƙasar Libya, wato a mai girma Gaddafi. Kana tunanin halayyarsu ta zo ɗaya ko shugabanci da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Anya a haɗa siyasar Najeriya ko shugabancin 'yan Najeriya da na Libya?
Ai duk wani mahaluki da kaga Allah ya yi shi, ya yi abubuwa, ya burge mutane, to kar ka sa ran wai shi ɗaya ne. Kullum Allah yakan yo ka, yakan yin ƙwararre kuma irin ka. Yanzu musamman wanda duk an Najeriya, in dai kana da digiri na siyasa daidai wanda ya kamata a ce ka yi takarar shugaban ƙasa, kuma in dai tsarin ka kai dama kana shawar siyasa ka shigo ta, kar ka fidda kanka cikin shugabanni, tunda duk wanda sun kai shugabanni mutane na daidai kai. Ku duka mutane na Allah ya yi ku, kuma ɗan adam shi mai daraja ne, yana da matuƙar muhimmanci. Ina son mutum wanda zai ba ɗan adam darajar shi, ya kimanta shi, ya san wanga mutum nan mutum ne daidai da irina. To dan shi yasa ka gani al'amurka irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suna burge ni fiye da wadda baka tsammani. Kuma a shirye nake da duk wanda zai iya zamnar da ni ko ina ne ko yaushe ne, in ya kira ni muyi magana saman da shi, ni ina shirye in fahimtar da mutumin sannu sannu sannu, shi ma ya fahimtar da ni nashi.
A baya na ji a maganar da kai kana maganar siyasar Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ƙarya ba yaudara. Ita kuma siyasa an ce kasuwar buƙata ce. Anya nan gaba Alhaji Lamin idan ya ji wani tayi gwaggwaɓa ba zai iya cillar da jar hulan nan a ji ya canza tsari ba?
Eh, ai kuma idan ka yi wannan, ka ga irin wannan mutanen wanda ke zowa su iske masoyi su ce za su sayan shi da kuɗi ya koma fannin su, to dama su hangen su ɗan ƙarami na. Amma duk mai hangen nesa, kawai mace ce ka iske ta da masoyinta tana soyayya da shi, yana son ta matuƙa, tana son shi matuƙa, sai kai ka nuna kuɗi ka ce wai za ka amshe ta da ƙarfi. To mun ji ka je ma za ta biyo ka, amma za ta biyo ka kuma tare da bala'i gaba, ka jira. Wannan tabbas gaskiya ne, ina mai tabbatar ma. Ka fahimce ni? Kenan shi masoyi so ba ƙarya ba ne. In ma ka ba shi kuɗi ya ce maka ya sauke hula, to a zuciya wallahi shi na tare da wannan mutumin. Ni saƙon da nake da shi ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, masoya, musamman mutanenmu masu daraja, musamman mutanenmu masu daraja, ina musu fatan alkhairi, kuma ina gode musu da irin gudunmuwar da suke ba mu, da irin ƙarfin gwiwar da suke ba wa ga tafiya tamu ta Kwankwasiyya Amana. Allah Ubangiji ya gwada muna ranar da za mu murna gaba ɗaya da mu da su, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga Villa ta Najeriya.
A cikin jawabinka na ji kana maganar shi sanata malamin siyasa ne, ba ma na Najeriya ba, na Afirka gabaki ɗaya. Masu kallo ba za su ce Alhaji Lamin ya zo ya koyi siyasa ne ba, wataƙila takara yake so ya fito a jamhuriyar Nijar?
Eh to, ka san na gaya maka a baya, mutane su ba za ka hana su su faɗi abin da za su ci, amma ni ko na tashi yarinta ta ina sha'awar siyasa. Kaga yanzu a Nijar irin wagga siyasa da nake gayi tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba na yin ta a can Nijar, amma a nan gaba ina sa ran zan yi, kuma ina da nawa program peut-être wanda su mutane ba su san da shi ba.
To dai da alamun za ka yi takara kenan nan gaba.
Eh to, ko dai ban yi takara ba, ni ina neman mutane, ni ma kan kaina in samu mutane, iya mutane wayanda suke masu daraja. Ka san ita gwamnati da kake gani tana buƙatar ɗan adam wanda yake da al'umma. Don haka dole ta neme ka. Kawai yanzu ka gani Najeriya, ka ƙi baka ƙi ba, ka so baka so ba, ko ya kake, duk wanda za a san ka, kakin ka ci gwamnati sai ka haɗa da hannun Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ma da baya ka ƙi shi na ya zama maka maƙiyi. Wannan tabbas kowa ya sani, ai bai kai in faɗa ba, ko ku kuna da sani sama wannan.
Baka ganin to a yanzu an kafa gwamnati ba tare da shi ba?
Eh, ai in za a ɗauko magana, ba za a ɗauko wadda ake yanzu ba, za a ɗauko farin sai a samu inda ta tsaya. Farin za a ɗaukowa da farin an yi da shi ko ba a yi da shi ba. Wannan tsari za ka ɗauko min sannan in gane cewa ai ba da shi aka nan ga tafiyar ba. Ai da farko da shi an kai mana, an ka samu nasara. Kai ka yi ni sani ai.
Bayan ya bari ma dai ai gashin an samu nasarar.
Eh to, ka san ita dama an ka ce maka siyasa da kike gani, haƙuri yana da matuƙar muhimmanci, kuma mafi yawancinta mayaudara sun yawa ciki. Eh, me da yake kana son jama'a sai ka yi haƙuri, wani lokaci sai ka ga ka cimma inda kake so. Haka ne. Ai kuma na gaya maka magana kana so ka maido ta baya ne. Za ku zamna da shi, ku zamna a yi jam'iyya mai kyau. To amma muddin ya ga kuna neman ku juya baya zuwa ga al'umma, to kaga shi sai ya kwashe kayan shi ya bar muku, tunda shi baya cikin aikin da bai da daraja.
To Alhaji Lamin, a ƙarshen ƙarshe, na san mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana jin ka, ko in ce yana kallon ka, wace iriyar shawara za ka ba shi da kuma fatan alkhairi A gare shi?
Eh, ni shawarar da zan bashi kawai ina mishi fatan alkhairi, kuma ina taya shi da addu'a. Allah Ubangiji wanga tsari nashi da ya zo muna da shi a Afirka gaba ɗai, Allah Ubangiji ya ƙara mishi sani samansa kawai, shi ci gaba da tuƙa mutane a haka in har sauran mutanen 'yan adawan kan kansu ma su dawo su kama muna, muna yi da su. Kuma wannan lokaci ai zai zo insha Allah. Haƙuri ne, ka san duk mutum mai haƙuri ba zai taɓewa. Kuma duk wanda zai ce maka zai maka hangen nesa, za a abubuwa da shi da dama, yanzu yanzu za a baka 'yan kuɗi kaɗan ka ji daɗi. Amma in ka san cewa wayan ga kuɗi in ka ci su gaba nan da shekara 5 in wani ciwo ya taso ba za su saya maka magani. Ya kamata in kana hangen nesa wannan abun ka bashi lokacinsa, ka bashi.
To Alhaji Lamin, muna godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya, kuma muna roƙon idan Allah ya sa mun ƙara nema za ka ba mu dama don mu ci gaba da tattauna da kai akan siyasar Afirka ba ma ta Najeriya ba. To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Matakin Nasara.
Ga Oga Laminu ga Kwankwaso. Kwankwaso na gadu maza naka ne, an Nijar fado mutanen ka ne. Ga na ya mai gwani masoyin ka ne. Taya ni da godiya gurin jarumi. Ya ban.